Alhadisu sadisu wal ishirun, hadisi na 26. Ana Abi Hurairata, an karbo daga baban Huraira radiyallahu anhu, idan Allah tabbata gare shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, kullu salama minan nasi alaihi sadaqatun, dukkan gabar da take jikin mutum zai iya aikata sadaka da ita. Kullu yawmin tadlu fihi shamsu, dukkan yinin da rana ta fito a cikinsa mutum zai iya yin aikin sadaka a cikin wannan ranar. Shine ta'dilu bayna isnayn sadaqatun, ka sulhunta tsakanin mutum biyu sadaka ne, ka gyara su, ma'ana ta'dilu ka daidaita su. Wa tu'inu rajulu fi dabbatihi, ka taimaki mutum akan dabbarsa, fatahamiluhu alaiha, ko ka sauke masa kaya daga kan dabbar, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqatun, ko ka ɗora masa kayansa akan dabbar ya ji daɗi, wannan ma sadaka ne. Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, ko mutum magana mai daɗi shi ma sadaka ne. Wa bi kulli khadwatin, dukkan cirawa, dukkan taku, tamshi ila salati, tamshi ha ila salati, da mutum yake takawa je wurin sallah, sadaqatun, wannan takun sadaka ne. Wa tumiqul adha an dariqi, ka kawar da abin da zai cutar da wani akan hanya, sadaqatun, wannan ma sadaka ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. Sulama, izamul asabi, shine inda gaɓoɓi suke. Yastawi fihi alwahid wal jam'u wa qila jama'u sulamiyat, shine abin da yake daidaita ɗaya ko duka, kila kuma aka ce gaba ɗayansu, shine sulamiyat, shine jam'in sulama. Ta'dilu tis'a lis-salhi, ka gaggauta shiryawa. Addabatu ma yurkabu min alhayawan, abin da yake ake ɗora shi akan dabbobi. Tumid tub'idu, ka kawar, ka nisantar. Tu'ayin tusa'id, ka taimaka. Almata kullu ma namlikahu wa nantafa bihi, dukkan abin da muke da iko da shi kuma muke amfani da shi. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. An'ama Allahu tabaraka wa ta'ala alaina, Allah madaukakin sarki yayi ni'imomi gare mu, bid'amin kasiratin, da ni'imomi masu yawa, la tu'addu wa la tuhsa, babu iyaka. Wa min ni'amihil jalila, yana daga ni'imominsa masu girma, an sawa khalfatina wa ahsan suratina, da ya daidaita halittar mu kuma ya kyautata surar mu. Khalaqal izama, ya halicci kashi, wa kasaha lahaman, ya tufatar da shi da nama. Warabada bayna hazihi izam, kuma ya sadar da wannan ƙashin, kabiriha wa sagiriha, babban shi da ƙaramin sa, bi mafasila layyinatin marnatin, da abin da yake mafi girma na daga raunin shi da kuma na daga abin da yake da nauyi, bi mafadilatin layyinatin marnatin, na daga abin da yake da'ufin zawamin dawamin, na daga abin da yake daga rashin inganci. Da'ufin abin da yake nufi a nan shine gajiyawa, marnatin dawamin, dawama a kai. Hatta ya suwala alaina tarikuha mata na sha, har ya sauwaƙe gare mu yanayin yadda za mu riƙa jujjuyawa yadda muke so. Faman arada shukurallahi ta'ala, wanda yake nufin ya gode wa Allah ala hazi sulamiyat, a bisa wayannan gabbai da ya masa, fa alaihi bi taqdimi sadaqat, ya kamata a gare shi ya aikata, ya rinka gabatar da sadakoki, bi kadari ma wahabahu Allahu minha, gwargwadon abin da Allah ya baiwa a gare shi. Wata tajalla hazihi sadaqat, kuma sannan Ya riga gabatar da wannan sadakar wata tajdidu bi dulu'i shamsi, kuma ya rinka yawaita ta lokacin da rana ta bullo, kulle yawmin, a cikin dukkan rana, jadidin, sabuwa. Ba kai sadaka sau ɗaya ba a ce ba za ka ƙare, a kullum ana buƙata ka yi. Wa fi hadithin, a cikin wani hadisi kuma, min riwayat Muslim, daga riwayar Muslim, annaha 360 azmatin, cewa ita shi kashi a cikin mutum ya kasance guda 360 ne. Wa qad bayyana lana rasuluna al-karim, haƙiƙa manzanmu ya yi bayani akan wujuhi hazi sadaqat, fuskantarwa zuwa sadakoki, qiyamuka bisulhi bainal mutanazi'ain, tsayuwarka, ma'ana jajircewarka akan shirya wanda suke al'amari guda, ayyuka guda biyu, i'anatuka man yalja ilayka, da taimakonka ga wanda ya dawo zuwa gare ka, tahmiluhu ala rahilatihi, ka daura ka sauke masa ka akan abin da yake mahayinsa, tu'inuhu fi rafi mata'ahu, sannan ka taimake shi a wurin ɗaura shi ya ji daɗi. Min ha aidan, shine kuma hadisu kaɗai baka ma nas, labarin ka mai daɗi game da mutane, fi kulli qadwatin, a cikin dukkan cirawa, taqduha, da kake tattakawa, wa anta muttajihun ila baitillahi, wanda kai kake fuskantuwa zuwa ɗakin Allah, izalatuka ma yuzin nasa fi dariqi, kawar da abin da yake cutar da mutane akan hanya, min hajarin, ko dutse ne, aw khashabin, ko ice, aw furu'i shajarin, ko reshen bishiya, autar dumu hufratin, ko kuma ka cike wani rami, yaksha suqudu fiha, wanda ake tsoron fadawa cikinsa. Allahumma, muna roƙon Allah, a inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ya taimake mu akan gode. Muna roƙon Allah da ya ƙara mana taimako akan gode masa da ambatansa da yadda za mu riƙa kyautata bauta gare shi. Wa alhibna sawab, kuma sannan ya mana ilhamar lada ko sakamako mai kyau. Waje Allah minar rashidin, ya sanya mu cikin shiryayyu. A durusul Mustafa da min hadis, karatun da an fa'idanci da shi a cikin wannan hadisin. Al'awwal, na farko, khalaqana Allahu fi ahsan, Allah ya halicce mu a cikin mafi kyawu, wa ajmal sura, da mafi kyan sura. Athani, na biyu, haqqun alal makhluqi, gaskiya ne akan abin halitta, an yashkura khaliqahu, da ya gode wa mahaliccinsa. Athalis, na uku, min sadaqa, yana daga sadaqa, musalihatun, mutum ya shirya wani abu, ya shirya wasu, wa nasihatun, kuma ya musu nasiha, wa izalatul aza, da kawar da cuta. Arabi, na huɗu, man shahara zadahu Allah, wanda ya gode Allah zai kara masa, wa man jahada iftaqara, wanda yake godewa kuma Allah sai ya ƙara masa. Alkhamis, na biyar, shukuruna, godewa, godiyanmu, lan yuwafi ni'matin min ni'amillahi, ba ta cika nemomi daga nemomin Allah, sai dai ya zama kullum a ta gode masa, a ta gode masa ba iyaka. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, every joint of a person must perform a charity each day that the sun rises, to judge justly between two people in a charity, to help a man with his mount, lifting him onto it or hoisting up his belongings onto it is a charity, and the good word is a charity, and every step that you take towards the prayer is a charity, and removing a harmful object from the road is a charity. Muslim and Bukhari narrated the hadith.